Ni dan jam'iyyar APC ne, halattaccen jam'iyyar APC ne, amma a sama akan mulki na Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, zabi iya iyawar mu mu tabbatar da Bola Ahmad Tinubu bai ƙara zama shugaban tarayyar Najeriya ba. Alhaji Atiku Abubakar shi mutane ya kamata su sa a gaba, shi al'ummar Najeriya ya kamata su sa a gaba. Yau idan ka tsaya ka ɗauki mulkin Bola Ahmad Tinubu, duk inda ka ɗaga wannan mulkin ka zazzage shi, zaka ga zero, babu wani abu wanda za a yi tawassali da shi a dubi al'umma ko al'umma su dubi jam'iyyar APC su ƙara sahale mata a zaɓen da muke tunkara na 2027.
Amma
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru su.
Abin da muke so mu shaidawa al'ummar ƙasa, shi wannan tsari na mulkin Bola Ahmad Tinubu, a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC, halattattun jam'iyyar APC, abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin duk yadda kake tunanin yadda ake tafi da al'amura na tsari na mulki, kuma mulkin ma na demokuraɗiyya a ƙasa Najeriya, to abin ya wuce tunanin duk wani ɗan ƙasa Najeriya. Domin ita harkar jam'iyyar APC ɗin nan, na farko mu matasa ne, mu muka fito muka kare jam'iyyar APC, muka fito muka yi tallan jam'iyyar APC loko da saƙo, babu dare, babu rana, babu yamma, babu rani, ba bazara, ba damuna. Kuma abin da muke so mu shaida, mu mun ba wa jam'iyyar APC gudunmowa dubu bisa dubu, domin na farko mun yi tallanta, mun janyo mata masoya, mun janyo mata magoya baya, mun nusashe da 'yan kasuwa sun fito sun yi wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu. Amma a matsayinmu na 'ya'yan Najeriya, 'yan arewa, abin da nake so mu shaida wa dukkan ɗan ƙasa Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, mulkin Bola Ahmad Tinubu, mu da muka fito muka yi tallansa a baya, duk wanda ka sani yanzu mutum wanda yake kishin al'umma iya Allah wadai da wannan mulkin na Bola Ahmad Tinubu.
To amma ɗan Na'audu, ku ne fa kuka tallata wa mutane aka zaɓi wannan mutumi, kuma yanzu a zo kuma a ce gashi kun fara ɓara cewar ba a tafiya yadda ya kamata.
To ai ka san mu da muka fito muka yi Bola Ahmad Tinubu a matsayin mu na shahada'un jam'iyyar APC, ai mun fito mun yi Bola Ahmad Tinubu da zuciya ɗaya. Mun yi tunanin duk abin da muke tunani na gwamnatocin da suka shuɗe a baya, idan aka zo in akwai inda aka yi kurakurai za a gyara. 'Yan ƙasa Najeriya za su tabbatar da cewar mulki ake na demokuraɗiyya. To abin sai ya sha bamban da tunaninmu, sai ya sha bamban da irin ƙwaƙwalenmu, sai ya sha bamban da irin tunanin da dukkan 'yan Najeriya waɗanda suka sa Lewa Bola Ahmad Tinubu, sai ya sha bamban da irin yadda yake jagoranta al'amura. Kar ka mance alƙawari muka yi wa al'umma. Duk lokacin da muka ga wani mutum nagartacce nagari wanda muka tabbatar da idan ya samu mulkin ƙasar nan zai ci da al'umma gaba, musamman zai yi mu'amala da matasa, kowane ne za mu fito za mu mara mai baya. Yau idan ba wanda ya taɓa ɓonewa a ka ba, ya kamata ka fito ka tabbatar da Alhaji Atiku Abubakar 2027 shi al'ummar Najeriya ya kamata a ce su sawu a gaba. Domin na farko duk inda ka zauna da shi ko ka zauna da makusantansa ko ka ji irin ƙudure-ƙudurensa akan al'ummar Najeriya, ina son in tabbatar maka duk wani guri wanda ake ƙalubale ko wanda ake yi wa al'umma cin kashi, musamman 'yan arewacin Najeriya, idan Alhaji Atiku Abubakar ya samu dama 2027, ina son in tabbatar maka wallahi wa'annan irin abubuwan sai sun zama tarihi.
Wai ɗan Na'audu ya bar jam'iyyar APC kenan.
Har gobe ina cikin jam'iyyar APC, domin a mataki na jihar Kano, a mataki na jiha, ina son in tabbatar maka zan yi jam'iyyar APC da ka ƙasa zuwa abin da ya dan majalisar tarayya har izuwa gwamna har izuwa dan majalisa na dokoki. Zan yi jam'iyyar APC domin ni dan jam'iyyar APC ne, halattaccen jam'iyyar APC ne, amma a ƙasama akan mulki na Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, zabi iya iyawar mu mu tabbatar da Bola Ahmad Tinubu bai ƙara zama shugaban tarayyar Najeriya ba. Alhaji Atiku Abubakar shi mutane ya kamata su sa a gaba, shi al'ummar Najeriya ya kamata su sa a gaba. Yau idan ka tsaya ka ɗauki mulkin Bola Ahmad Tinubu, duk inda ka ɗaga wannan mulkin ka zazzage shi, zaka ga zero, babu wani abu wanda za a yi tawassali da shi a dubi al'umma ko al'umma su dubi jam'iyyar APC su ƙara sahale mata a zaɓen da muke tunkara na 2027.
To amma tunda yanzu aka fara tafiyar ko kuma a ce ayi rabi, wai me yasa a matsayin ku na 'yan jam'iyyar ba za ku koma ku haska cewar ga inda ya kamata a gyara ba, me ko ku fito kuna nuna wasu abubuwa wanda za a iya kama lagon ita wannan jam'iyya taku a shekarar 2027 a samu matsala?
To ai ni ina tunanin ba buƙatar ka ce yanzu aka fara. Kar ka mance duk abin da aka kasa shi kaso uku aka ɗauki kaso ɗaya a cikinsa, to ya fi ƙarfin yanzu aka fara. Balantana wannan mulkin yanzu maganar da muke da kai mun ci rabi. Tun ɗan watannin baya aka ci shekara 2 a mulkin Bola Ahmad Tinubu. Abin da ya rage ɗan ragowa yanzu ya rage.
Me talaka yake gani, musamman talakan arewacin Najeriya? Yau idan ka ɗauki harkar tsaro, idan kana da ƴan uwa a Katsina, ina son in tabbatar maka duk abin da ya faru sai dai ka ɗaga waya ka kira ku jaje ko makamancin wannan. Idan kana son ka ga mutumin da yake Katsina, sai dai ka kira shi bidiyo call ku tattauna da shi. Amma duk inda zaka je irin waɗannan state ɗin, irin su Zamfara, Sokoto, Katsina, ina ne, duk gabaki ɗaya kana ɗarɗarɗin zaka tafi. Idan ka sake ka tafi, tsautsayi ya sa motar ka ta mutu, ina son in tabbatar ma wallahi sai dai ka koma baya, saboda zulumi, saboda ɗarɗarɗin da ake yi. Yau idan ka tsaya ka ɗauki matsala na abinci, lokacin da PDP ta yi mulki nawa muke sayan shinkafa buhu ɗaya? Gabaki ɗaya dududu magana ake na 7,000 da wani abu, amma yanzu sai ka sa ₦100,000 babu kaɗan za ka sayi buhun shinkafa. Yau duk inda ka tsaya, ina menene mecece masara a wancan lokacin? Masara majority al'umma ba ma a cinsa saboda wadata, saboda mulkin PDP da ta gama a baya bata zo ta kassara Najeriya ba, bata kassara al'ummar Najeriya ba. Yau abinci shine yake gagaran mutumin da yake Najeriya. Kai to da wannan mulkin. Don haka mu a matsayin mu na matasa, kuma Alhaji Atiku Abubakar ɗin nan ya nuna zai yi mu'amala da matasa. Mu da Allah ya sa Allah bai jarabce mu da ciwo na hassada ba, dole mu fito mu mara wa Alhaji Atiku Abubakar baya, domin waɗannan mukaman da ya a jihar Kano. Kwanan nan ka duba lintsimemiyar kujera da ya ɗauka ya bai Sharfaddin Kantin Kwari. Mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano kuma matasa, dole mu fito mu taya murna abin da Alhaji Atiku ya wa Sharfaddin Kantin Kwari, a matsayin Sharfa Kantin Kwari, a matsayinsa na ɗan midiya wanda ya fito yayi tun da ya fara aƙida ta Alhaji Atiku Abubakar bai taɓa rawa ba, baya munafunci, baya hasada, baya komai. Shi isa kullun Sharfa Kantin Kwari za ka ga iya ci gaba akan duk wasu al'amura da ya sa a gaba. Kuma duk wanda yake jihar Kano, ina son in tabbatar muku, kowace irin jam'iyya kake, kai ka san Sharfaddin Kantin Kwari ya cancanta dukkan irin kujerar da Alhaji Atiku Abubakar ya bashi. To kaga wannan ya tabbata da cewar Alhaji Atiku Abubakar idan Allah ya bashi dama zai yi tafiya da matasa. To mu a matsayin mu na matasa kuma idan muka yi murya, saƙon mu iya zuwa duk inda baka tunani a ƙasar nan. To dole mu fito mu mara mai baya, kuma mu gode mai akan wannan lintsimemiyar kujera da ya ɗauka ya bai ɗan rediyo, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa ɗaukan kujera lintsimemiya an ɗauka an bai ɗan rediyo a ƙasa Najeriya sama da wannan ba. Kuma sai ta faɗo jihar Kano. Da ta faɗo jihar Kano nan sai ta faɗa kan ɗan gwagwarmaya, ubanmu a mu'amalar rediyo, kakanmu a mu'amalar rediyo, mai gidanmu wanda yake ba mu shawarwari a mu'amalar rediyo, sai ta faɗa kan Sharfaddin Kantin Kwari. Yau idan ba mutumin da ya taɓa ƙonewa a kaba, ya kamata ya fito ya taya murna akan wannan kujerar da Alhaji Atiku Abubakar ya bai Sharfaddin Kantin Kwari. Amma ka san akwai waɗanda idan ka same su, idan suna da ciwon hassada, ba sa son su ga wani ya ɗaga. Mu kuma a matsayin mu waɗanda muke dakarun 'yan rediyo, daga lokacin da muka ga wani ya ci gaba ko ya samu wata kujera, to mu ma muna ganin tunda abin Allah ne yake yi, wata ran abin kai ma sai ya zo kanka. To dole mu fito mu gode wa Alhaji Atiku Abubakar, kuma mu mai albishir yadda ya ɗauki wannan kujera ya bai dakaru na 'yan midiya, ya bai Sharfaddin Kantin Kwari wanda yake kare muradin Atiku Abubakar ba dare ba rana ba damuna ba rani ba bazara. Muna son mu tabbatar mai mun ɗaukan mai alƙawari 2027 a ƙasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, Alhaji Atiku Abubakar ko a wace jam'iyya ya fito za mu tsara, za mu tsaya, za mu mara mai baya. Domin mu idan muna yin abu, mu aikin mu a zahirance yake, ba ma munafunci, ba ma kumbiya kumbiya. Muna da iyayen gidan da mutum ya huce tunani a cikin tsarin jam'iyyar APC. Amma ikawa yanzu ina son in tabbatar maka, ni a mataki na ƙasa wallahi zan yi altallan Alhaji Atiku Abubakar ba dare ba rana ba damuna. Domin yau idan ka tsaya ka ɗauki tsari na 'yan Kwankwasiya a jihar Kano, ai abin sai dai ka ce Allah sai dai ka ce Allah waje. Domin da mu da su muna tabbatar maka ai auren mutu'a ne a tsakaninmu. Yau idan ka ɗauki Rabi'u Kwankwaso, duk wanda yake jihar Kano, ai zarge-zargen da muke takararsa ai ba takara bace, takara ce aka yi ta ta gangan, takara ce wadda muke zargin jam'iyyar APC ya yi wa hidima. Domin wannan ƙuri'ar da ya samu iya ta jihar Kano, yau inda Alhaji Atiku Abubakar ne ya same ta, ko ya haɗa kai ko iya kishin al'ummar da suka shafi al'ummar Arewa, ai da tuni ba wannan magana ake ba.
To amma kuma irin waɗannan bayanai da kuke fitowa kuna yi, za a riƙa muku kallon cewar kamar kuna yi wa jam'iyyar taku ƙafar ungulu ko kuma kuna yi mata zagon ƙasa domin ta faɗi ai.
Kafar cillukuwa muke mata. Ai mu yanzu ba wata kafa ma da ba za mu yi mata ba. Duk wani abu da ka sani, ko kafar cillukowa ko kafar shamuwa, duk abin da ka sani za mu yi wa jam'iyyar APC a mataki na ƙasa. Amma a mataki na jiha halattattun jam'iyyar APC ne, kuma muna yin ta, muna tare da ita. Amma a sama abin da nake so in tabbatar ma, yau ƙuri'ar da Kwankwaso samu a jihar Kano, da a ce ya koma cikin waccan jam'iyyar, shi ma in a ce kishin arewa yake, da tuni ba wannan maganar ake ba. Da tuni yanzu zaman nan da na yi magana ne na muke na Alhaji Atiku Abubakar shine shugaban tarayyar Najeriya.
To amma sakamakon muna zargin mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC mu yake wa aiki, shi yasa yanzu ba wani mahaluki da zai fito mu ya nuna mana wai magana yake akan kishin arewa ko makamancin wannan. Wallahi 'yan siyasa ne mu, kuma 'yan birni ne mu.
Amma siyasar kasuwar buƙata ce, inda kake ganin za ta bulle ai nan ake bi.
A to inda kake ganin za ta bulle nan ake bi, kuma ba za ka duba menene makomar al'umma ba. Kai mu fa 'yan jihar Kano ne, kuma 'yan birni ne, kuma wayayyu ne, kuma kar muke. Wallahi mun san yadda za mu fito mu tallan mutum, kuma cikin ƙarfin ikon Allah wallahi sai ya samu nasara. Ina son in tabbatar maka billahi wallahi yadda alƙalima suka nuna, wallahi 2027 ba abin da zai hana Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban tarayyar Najeriya da ƙarfin ikon Allah. Wannan harkar mun jima a cikin ta, mun jima muna yin ta, mun san alƙalimanta. Idan muka buga maka ƙasa a siyasance muka faɗa maka abin da zai faru 2027, mune wa Allah kyakkyawan zato, wallahi Alhaji Atiku Abubakar wannan lokacin wallahi shine shugaban tarayyar Najeriya.
Amma wasu suna kallon abin wai ba girin girin mutai mai duba da lissafin da aka yi na baya inda siyasar ta kasance.
To ai ko ni yanzu ka kalla kai ka san ai akwai bai Alhaji. Ni da ma yanzu na shigo cikin tsarin mu'amalar na gamsu zan yi Alhaji Atiku Abubakar. To ina ga ƴan asalin yaransa, tsatsansa wanda suke yin siyasa dan shi. Yau idan mutum ka fito ka ne mana magana kake ta kishin arewa, yau fa wannan gwamnatin ta kai ta kawo ran dan arewa ba a bakin komai yake ba. Kwana-kwanan nan ka duba abin da ya faru a Edo. Mafarautan mu sun taho 'yan jihar Kano aka same su ba su da laifin komai aka kashe su, amma duk wani ɗan arewa da zaka ji ya fito ko gwamnatin tarayya sai dai ka ji ana za a yi bincike, za a ɗauki mataki akan waɗanda suke wannan abin. Ikawa yanzu me aka yi? Kwana-kwanan nan mutane sun tafi ɗaurin aure, ka duba abin da ya faru da su 'yan Zaria babu su, an kashe su. Kwana-kwanan nan ka dinga irin cin kashin da ake yi wa mutane 'yan arewacin Najeriya. Saboda yanzu in a ce akwai mulki na adalci, akwai wani mahaluki da ya isa ya fito irin waɗannan abubuwan yadda muke mulkin demokuraɗiyya?
Ina saƙon ɗan na Audu na ƙarshe.
Abin da muke so mu faɗa wa al'umma daga rana irin ta yau, wallahi mun fito gaba gaɗi za mu yi Alhaji Atiku Abubakar, za mu sa a yi Alhaji Atiku Abubakar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gidan da na mallaka wallahi idan zan sai da shi wallahi sai mun fito mun kare mutuncin Alhaji Atiku Abubakar. Domin na farko ya nuna zai yi mu'amalar da matasa, ya ɗauki matashi na matasa, ya ɗauke ya ba shi wannan linsimemiyar kujerar. To muna son mu faɗa mar a baya mu muka san yadda muke yin tallan mu janyo mutane, mutane su zo su yi zaɓe. To muna son mu tabbatar mai duk irin abin da muka yi a baya na yadda muka yi muka kawo wannan gwamnatin, to za mu yi iya bakin ƙoƙari wannan gwamnatin 2027 wallahi sai mun tuntsarar da ita. Domin.